Bari in ɗan yi sulhu. Gwamnatin Buhari da ma'aikatar ƙodago da 'yan Najeriya, muna tunatar da ku abin da mun sani, kun sani. An kulle mu kwanakin baya, mun sha wuya. Ni a gani na ma gara masu mulki su rarrashe mu kan mu kai su ƙara. Wani ya ce, "A to ai wanda za ku kai ƙaran, ai kotun tana ƙarƙashin su." To in muka ce mai shiru sai a lahira fa. To gara ma a rarrashe mu a ce mu yafi, ko kuwa? To mun sha wuya, ba mu gyagije ba. Sannan 'yan ƙodago, duk sanda aka wahal da mu ba ku ce komai ba. Sai yanzu da kuka mun ɗan fara gyagijewa, kuna so ku mai da hannun agogo baya. To Allah kada ka nufa. Sun ce an ƙara kuɗin man fetur. Gaskiya ni ma a ra'ayina ba na son a ƙara. Yawa, amma ban manta da cewa mai ɗaki shi ya san inda ruwa yake mai yoyo ba. An zo an ce da General Muhammadu Buhari da Muhammadu Sani ɗan Alhaji Yahaya, waye mai jagorancin Najeriya? Sai mu ce General Muhammadu Buhari. Don haka shi ya san harkar gwamnati, ba ni ba. To idan ka ga ba dama sai ka yi ƙarin kuɗi. Mun sha wuya, inda ta tamu ne, kar ka yi ƙarin. To amma mun fi son kuma gwamnatin ta gudana. In ka ga dole sai an yi ƙarin, to an ce an mayar lita 160. To da kuma 140 da nawa? To mu da tun da mun riga mun wahala, mu kuma mun san gwamnati ba ta tafiya sai da aiki. To ka ƙara ma 5 man kawai, a ce 150. Yawa, muna cikin wahala dama. Tun ka ƙara 5, mun baka uzuri, mun san kana da aiki a gabanka, kuma kana son makaninmu, don ka taɓa cewa 'yan majalisa a bamu miliyan miliyan a kuɗin da aka karɓo, suka ce ya za a shagwaba mu, ko ba yi ba? Wato kaga mu kaga har yanzu ba mu manta ka taɓa faɗa ba. Yawa, mun ji kuma wanda suka ce ka a yi. Allah ya sa nan ma ku daidaita a rabawa talakawa kuɗin da aka tara. To da ƙarin naka da kar ya wuce 5, amma kai kafi ni sanin yadda gudana gwamnati take. To ban sani ba ko an yi an roƙe su ne, sai ya ce to an rage 2, an koma 158. Duk fa wai ake gaya mu. To ku masu tada kaya kuka ce an tada mai, wani daga faɗa tun ba a fara magana tada man ba, an tada hatsi, an tada gero, an tada dawa, an tada yadi, an tada kaza. Aka ce menene? Suka ce za a yi ƙari. To ka bari a yi mamana. Suka ce sun ƙara. To da aka rage biyu ɗin sun mana ragin. To yanda nake roƙon Buhari ya tausaya mana, kuma da kuke cutanmu, kuma ku tausaya mana. Ko ɗan kasuwan da ya ƙi jin tausayin mu shi, ko da ya ƙi jin tausayin ba komai, kuma ku tausaya mana, sai Allah ya tausaya muku. Ai jarin wane da wane da wane duk ya karye saladin fatarwa shaidan. Abu na biyu, ina yabawa ga gwamnatin jihar Adamawa. Kace mai ta maka? Na ce ta ce za ta buɗe makarantu. Kasan ni kwan aka ce za a ba ɗan adam ilimi, ni wallahi to ni an mun. Gwamnatin Adamawa da kuka ce za ku buɗe ilimi, Allah ya muku albarka. Gwamnatin Bauchi da kuka ce za ku buɗe ilimi, Allah ya muku albarka. Gwamnatin Filato da kuka ce za ku buɗe ilimi, Allah ya muku albarka. Gwamnatin Gombe da kuka ce za ku buɗe ilimi, Allah ya muku albarka. To kun ga lokacin ya tafi, Ga mutumina ya kawo jiki, ba da haka ba da na faɗi gwamnatin wane da wane da wane in sun yi ɗin. To saura kuma Allah ya sa ku yi burus da Yahudu. Baya son mu, baya son ku, baya son ƙasarmu, baya son addininmu na Musulunci. Kan ku bi ta tasa, mu naku ne, ku namu ne. Mu 'yan Afirka ne, kuma 'yan Afirka ne. Allah ka yaye wa Sudan damuwa da take ciki. Allah ka yaye wa Masar damuwa da take ciki. Allah ka yaye wa Ingila damuwa da take ciki. Allah ka yaye wa Amerika damuwa da take ciki. Don su wani irin ikon Allah, su da wuta Allah ya hore su kwanakin baya. Wuta, wuta daga kogi, gobara daga kogi a Amerika, ko ba yi ba? Allah ka yaye. Yawa gurin da ake ambaliya, mu kuma tamu ta ruwa ɗin nan, Allah ka yaye. Allah ka ɗora ma kan daidai. Muna munna da masu buɗe makaranta, kuma muna sake kira jama'a ai nesa da layar Yahudu wata ake sa ta a ƙirji ga gidadawan 'yan boko da ruɗaɗɗun 'yan Arabiya, suna nan fafo-fafo a ƙirjinsu. Wane kayi abin kunya, amma an ka tuba sai Allah ya yafe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.